A wannan bidiyon na yau zan nuna mana yadda ake locking, wato ake kulle character a cikin Google Flow, domin ka rinƙa samun consistent characters a duk lokacin da kake ƙirƙirar bidiyon ka, kuma ya kasance ba sai ka dinga ba kanka wahala kullum sai ka ƙara kawo su ba, ka ƙara kawo su ba. So a cikin wannan bidiyon zan nuna mana, amma kafin nan zan nuna muku wani kuma character sheet da za ku rinƙa ƙirƙira a duk lokacin da kuke son ku kai wannan character a cikin Google Flow, domin ka rinka samun consistent characters a duk lokacin da character ke motsi, ke juya, ke wani abu da sauransu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dalla-dalla domin ku gani. Na farko dai zan shiga cikin Chat GPT ina kamar yadda kuka na shiga haka. So akwai character sheet da zan nuna muku, wadda kuma zan ba ku kuma ku rinka amfani da ita, wadda za ku ga yadda take kasancewa kamar haka. Za ku gani gashi misali. Kun ga yanzu wannan gashi. Wannan character sheet ce wadda kun ga fuskar shi nan gwara-gwara an nuna ta, ga ta nan yayi gefe, ya juya, ya buɗe hannu, yayi tafiya. Kun ga wannan zai bai taimaka ƙwarai da gaske a duk lokacin da mutum yake. Kun ga yadda fa na ɗaura hoton, ina ɗaura shi kawai na sa wannan prompt ɗin nawa, kun ga kawai aka bani wannan character sheet kamar wannan da kuke gani, Hajiya ɗin nan. Kun ga fa yadda na sa hotonta, ina sa wannan hotonta kawai AI ɗin kawai ya fahimta, kawai ya buɗa shi haka. Kun gani fa yadda ya bani ita. Ku duba fa ku gani fa. Duka wata waye nata, daga kai, duk wani abin da ta zai kasance AI din zai maintain wannan kamannin nata ba tare da sun sauya ba. Haka dai ga su nan kala kala. To wannan dinga duk character sheet ɗina ne wanda nake son amfani da su. Kun ga su nan. So yanzu ma zan nuna muku yadda tasirin abin yake, ku gan shi a aikace. Misali ga prompt ɗin nan wanda zan ba kowa ya amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, kawai da ka shigo cikin Chat GPT, kuma ba Chat GPT bane, ko ina ne ma da ka shigo ka taba haka, ka ɗauko hotonka. Kamar yadda kuke gani gashi, zan ɗauko hoton da zan yi amfani da shi. Misali zan yi amfani da wannan matar, misali bari mu gani. Gashi kuna gani, misali na ɗauko wannan hoton wannan mata, kawai ina sa shi haka kawai. Kowane hoto ne kawai za ka yi amfani da shi, sa prompt ɗin kawai tura shi haka. Da zaran ka tura shi haka kawai ka zara ido, ka ba Chat GPT dama ya maka shi kawai. Ko Chat GPT ko ba Chat GPT bane ba, ka ba shi dama zai maka shi. Saboda haka yanzu za mu jira mu ga yadda za a yi mana wannan, sai ku gani a aikace, ku ga yadda prompt ɗin yake. Ba wai dan kun ga wanda ne wa'annan ba, kada mutum ya ce bai shi yayi bai bashi ba. To za ku gan shi a aikace. Yanzu kun ga ina jira zai yi mana nan. So bari mu bashi lokaci, kada mu ci lokaci, bari mu ɗan tsaya ya gama. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi ya gama mun. Kun gani? Kun gani gashi ya gama mun. Bari mu buɗe muku gani. So kun gani wannan haka yake. Yanzu mun samu nata, sai mu downloading ɗin shi haka. So haka za mu kai amfani da wannan prompt ɗin domin ka samu character sheet, complete character sheet da tsayi da komai, ba za a rasa shi ba. So haka ake amfani da shi. So da haka yanzu zan ci gaba da ƙirƙirar sauran characters ɗin, sannan sai mu wuce gaba domin mu je mu yi sauran kuma. Kamar yadda kuke gani ina da wata character na mai unguwa shi ma da nake son zan yi amfani da shi. Gashi nan shi ma a zaune yake, ba ruwana ko ma a me yake kawai. Kai dai ka tura kawai, ka ɗaura wannan prompt ɗin kawai. Ka jira kawai a yi ma aikin ka, sai ka tai kuma inda za ka yi amfani da bidiyoyinka domin ka maida su zuwa videos. To yanzu da ya gama wannan zan tafiya ta. Yauwa, to yanzu shi ma kun ga an gama min shi kamar yadda kuke gani. To wannan character sheet ɗin yana da matuƙar amfani. Kun ga fa yadda dole za a tattale shi, duk ya jujjuya duk inda ya kamata ya jujjuya, da murmushi da waye da ɗaga kai da me, kawai sai ka danna kawai. Da ka danna kawai ka gama abin da za ka yi, ka yi downloading ɗin shi. Yanzu kuma za mu wuce Google Flow kai tsaye kamar yadda kowa ya saba. Ga nan za mu shigo Google Flow ɗinmu. Bayan mun shigo Google Flow ɗinmu, kowa dai ya san yadda ake amfani da shi. In dai kana bibiyar mu to ka san Google Flow. To da ka buɗe Google Flow ɗinka ka danna new project. In ma baka san Google Flow baka duba videos ɗinmu. So abin da za mu yi, muna tunanin duk wanda za mu yi nan ya san Google Flow, saboda ba sabon abu bane wannan, kuma ga channel nan da ga videos nan da yawa mun yi. So yanzu a cikin Google Flow muke haka. Bayan ka danna new project, Google Flow ɗinka zai kawo ka haka idan ta browser kake amfani da shi. Idan ta app ne kuma ba haka yake ba, shi ma mun yi yanda na app yake. So abin da za a yi nan yanzu kawai, kun ga wannan ɗan gurin plus sign ɗin da kuke gani, kullum kuna taɓa shi lokacin da za ku kawo hotuna, za ku rinƙa danna wannan upload media. Na san kullum kuna amfani da shi. Wannan karan ba upload media za mu taɓa ba. Saboda haka abin da za mu taɓa, za mu taɓa, ya yake da suna, create character. Kun gan shi nan? Shi za mu taɓa. So saboda haka sai mu taɓa shi haka. Da mun taɓa shi zai buɗe mana haka. Dan ya buɗe mana a nan gurin, kana da dama guda biyu. Ko dai ka taho da prompt ɗinka ka ƙirƙiri character ka a nan gurin, ka saka ta a nan gurin domin ka ƙirƙira, ko kuma ka te can ƙasa in ka jawo za ka ga ga guri nan da aka ce upload. To saboda haka ni upload zan, saboda na taho da hotuna na. In ko ban taho da su ba, zan iya ƙirƙirar character ta nan gurin, in selecting Nano Banana 2, in sa prompt ɗina nan a bani character ta. To amma ni saboda na taho da su, upload zan danna. To abin da zan sai in taɓa wurin upload ɗin nan. In na taɓa shi zai tai da ni cikin wayata.
Ga nan zan je cikin file manager ɗina, zan ɗauko hotunan da zan yi amfani da su. Ga su nan kala kala. Saboda haka zan zo in nemo hoton wanda zan fara sawa. Yauwa, zan ɗauko hoton wanda zan fara sawa, wato Umar Bello shine farkon character ta. Ga nan na ɗauko shi, na kawo shi, yana loading, za ku ga yana loading a nan gurin. To saboda haka da ya sauka, sai kuma in sa mai abin da zan sa mai, bari ku gani. Yanzu nan yana loading. To haka za ku bi ku kawo characters ɗinka gaba ɗaya. Amfanin shi ne nan gurin, da zaran ka bada prompt ɗinka, shi kanshi Flow ɗin ya san character ce da kake son ka amfani da ita. Kun ga ga nan ya zo ya sauka a nan gurin. Kun gani, gashi ko? Gashi nan kun ga ya sauka. To saboda haka me ya rage maka a nan gurin? Ka ga dama ka bashi muryar ma da zai rinka amfani da ita a nan gurin, wanda ba ma buƙatar shi mu gaskiya, saboda mu bashi dama yi, saboda ya bamu murya ta 'yan Afirka, ta 'yan abin nan, kada mu sa mai muryar Bature. To abin da za a yi gurin wannan untitled ɗin, kun gan shi nan character, to nan za mu bashi suna. Yana da matuƙar amfani ka bada sunan nan. Shine za mu rubuta mai sunan shi Umar Bello, sunan character ta kenan, Umar Bello. Kun gani ko? To kowa sai ya rubuta mana shi suna. Kun ga yanzu na in danna done kawai. Da na danna done, kun ga ya sauka. Kun ga dan wannan abun yana nuna cewa character ce fa, kun gani? To wannan Umar Bello mun riga mun aje shi a ciki. To sai mu kuma ƙara danna haka, mu ƙara zuwa create character, sai kuma mu ƙara tafiya can ƙasa, mu je upload, mu ɗauko kuma wata character tamu ita ma yadda muka yi waccan. Yau wato kamar yadda kuke gani, ga yana ɗauko wata character. So saboda mu kun san Google Flow ɗinmu ba wai credit gare mu da yawa ba, to kar ka ɓata lokacinka lokaci guda a ce sai ka kawo charactocinka gaba ɗaya. Charaktocin da za ka yi amfani da su a wannan lokacin kana iya kawo su domin ka rage ma kanka cin lokaci. Kun ga kamar Malam Musa, shi ma ina buƙatar shi a scene ɗin da zan yi yanzu. So haka sai yanzu shi ma gurin untitled ɗin nan, sai in goge untitled, sai rubuta Malam Musa. Na ga kamar LB suke samun, to bari in sa musu a cikin prompt ɗina LB nake ga yana zuwa. In ma ba haka ba ne, ka zo ka gyara shi. Mallam Musa, Mallam Musa, gashi. Sai yanzu in sa Musan. Ya danganta yadda dama ake tsara ma prompt ɗinka, yadda sunan suke fitowa a can. Shi ma ka danna done. To da na danna done, kun ga shikenan, shi ma na samu Malam Musa kamar yadda kuke gani. So akwai wata character ita ma da nake buƙata yanzu, wadda kila zan buƙace ta, bari in ƙara zuwa ita ma in kawo ta. Ita ma zan to can sama gurin wannan ɗan plus sign ɗin, ina buƙatar kamar in na shi Umar ɗin. Ita ma kuna gani kamar yadda kuke gani, ga yana kawo sunanta. Ita ma sai in goge untitled ɗin, sai in sa ita ma sunanta Umar Smoza, amma Amina Bello. To ya danganta yadda ga prompt ɗin yana bani shi. Idan har da wannan ɗin kawai ka sa gaba ɗaya kawai, shi zai gane kawai. To kun ga ɗan wannan abin da ke nan gefe shi ke da amfani, shi ke nuna cewa character ce ka aje fa. Kun gani, character ce kuka aje. Yanzu wannan character ɗin da na sa su sun shiga ciki. Misali sai a ce yanzu ina son zan canza ma wannan kaya. Misali kawai na tashi kawai abin da zan sai in taɓa sunan hoton nata haka. Kun gani, na taɓa kawai, abin da zan yi a nan gurin sai in yi describing. Describe how your character act. A nan gurin character optional ne. Okay, sorry, ba nan gurin bane ba. Wannan gurin yadda take acting ne in ka so ka yi. Yawa, amma ba shi bane. Misali zaka canza kaya, nan gurin zaka zo. Bayan ka taɓa ta ka shigo a nan gurin, what do you want to change a character kenan. Kun gani? Kawai da na tashi kawai sai in rubuta kaza. Sai ya rubuta kawai a canza mata kalar kaya kaza da sauransu. Saboda a kai yake, kun gani, a kai yake nan selected. Saboda haka sai kawai in tura, da na tura da Nano Banana zai canza mata duka kaya a nan ciki. So wannan ba shi zamu yi ba yanzu. Na dai nuna muku yadda ake yi ne. To saboda haka yanzu tunda mun samu characters ɗinmu, me ya rage mana kuma? Sai kuma mu koma baya. Yawa, domin ƙirƙirar abin nan ɗinmu kamar yadda kuke gani, gashi na dawo baya. Sorry, ba baya zan dawo ba kai. A cikin zan zauna, kada ku dawo baya. Yawa, kamar yadda kuke gani, ga inda characters ɗin nawa suke nan gurin, to nan gurin zan taɓa su. Ba baya za mu dawo ba, nan zan zo mu koma kuma gurin da za mu ƙirƙiri abubuwan namu. Da kun ga a Nano Banana yake nan gurin ko? Yanzu za mu koma, kun gani nan ɓangaren nan ko, za mu koma na da image muke, to za mu dawo kan bidiyo haka. To kun ga yanzu mun dawo gurin da za mu yi amfani da Google Omni ɗinmu. Mu tabbata a haka yake, mu dawo da shi kuma one, sai ka zaɓa nan na tsaye kake so ko na kwance. In YouTube ne ka sa wannan, in kuma wannan ne ka sa wannan, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai ka tabbata nan sakannin naka ya danganta irin scene ɗinka. Kamar yadda kuke gani, gashi sakan 15 za a caje ka in sakan 10 ne. To haka ake wannan abin. To yanzu kuma zan je in ƙirƙiro prompt ɗina na bidiyo domin in zo in yi shi kuga kuma yadda abin zai kasance. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi na dawo wurin prompt ɗina, kuma a prompt ɗina zan fahimci waɗanne characters ne a ciki. Ga nan zan duba in gani, muna da shi Umar Bellon, sannan muna da kuma Mallam Musa. Saboda haka abin da za mu yi kawai sai mu zo mu kwafi kawai prompt ɗin nawa, wannan kowa ya iya amfani da shi, sai mu dawo Flow ɗinmu. Da mun dawo Flow ɗinmu a nan gurin muna buɗe shi haka. Saboda haka abin da za mu yi next shine sai mu kawo wayannan characters ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ka tashi a nan gurin za ka iya danna wannan gurin plus sign ɗin, Domin ka kawo wannan characters ɗin. Za ka ga da ka danna za ka ga su nan. To ba images ɗin ba za ka yi amfani da su, wanda aka rubuta characters a ƙasa shi za ka yi amfani da. Saboda kun ga kamar Bello nan, Umar Bello muna da shi, sai mu taɓa shi. Sannan kuma sai mu kawo Malam Bello shi ma, Malam Musa kai, shi ma ga Malam Musa nan. Kun ga me wannan character a jiki shi za mu taɓa, shine Mallam Musa. Kun ga mun kawo su ko? Kun ga suna nan da ɗan wani abu a jikinsu gashi nan. To yana da matuƙar amfani fa, zai taimaka ƙwarai da gaske. To sai in zo nan kawai sai in sa prompt ɗina kamar da kuke gani, wanda na kwafo shi ga nan gaba ɗaya zan zuba shi kawai. So da na zuba shi kawai in danna arrow ɗin nan domin ya mun kowa ya amfani da shi. To abin da dai muke buƙata dama consistent characters muke buƙata, ya kasance character tana amfani da abin da muke so kai tsaye. So ga nan kun ga gashi nan ya fara queue. To za mu jira mu ga ɗaukar shi. Da mun ga ya ɗauka, to mun san zai yi mana bidiyon. Gashi nan kun ga ya fara. To sai mu jira mu ga sakamakon da zai bamu. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi an gama min bidiyo na. So sai mu kunna shi mu ga sakamakon da aka bamu. Gashi kuna gani, bari mu gani.
Mutumin ƙarshe da na ga da wannan lambar bai ƙara dawowa ba. Kana nufin ya mutu ne?
Kun gani, character ba canza ba kwata-kwata.
Mutumin ƙarshe da na ga da wannan lambar bai ƙara dawowa ba.
Kun gani?
Kana nufin ya mutu ne?
Kawai dai gyaran da zan yi a nan kun shine daga prompt ɗina ne kawai character da nake son ta magana ta magana yadda nake son ta. Amma kun ga an yi maintaining character da bidiyon ya je ya dawo, ba abin da aka canza. Tabbas wannan hanya ce wadda za mu yi maintaining character, ko da ko bidiyo zai je wani hoton wani ya dawo wurin wani, ba zai missing character da muke so ba. So wannan ita ce hanyar da za mu yi amfani da ita, wadda yanzu nan kawai magana ce zan gyara in tabbata maganar da nake so ta yi kowa ya tashi. Bari kuma ku ga yadda zan gyara shi. Na san mutane dama suna samun shi ma wannan error. To saboda haka yanzu abin da zan yi kawai sai in koma Chat GPT ɗina. Yasa muka ce mu in muna yin bidiyo bai kamata mutum ya rinka tsallakewa ba. Akwai gyararrakin da sai mun yi sannan muke nuna mutane ga yadda ake gyara su. Saboda haka yanzu da na zo kawai nan sai in ce ma Chat GPT ya gyara min kawai. Sai in danna speaker in ce, "You have to modify my prompt because the character that's supposed to talk is not the one that is talking. So you avoid making one character to talk instead of other. Make sure that the exact character supposed to talk. Make sure the other one you mentioned that should not talk after when someone is talking. Everyone should talk his assigned dialogue." Waya ka gaya mai da turancinka ne da waye dai ya fahimci abin da nake nufi. Ni dai kawai na yi mai gwari-gwari ya gane. To bayan na yi wannan bayanin ba wai tafiya zan ba. Kawai sai in zo ƙasa haka sai in sa wannan prompt ɗin nawa fa. Yauwa gashi kuna gani ko? Na sa shi ne domin ya gyara min prompt ɗina. Amfanin bayanin kenan kuma da ɗaura shi a ƙasa. To kun ga zai gyara min prompt ɗina, matsalar da aka samu a yi fixing ɗinta. Kamar yadda kuke gani gashi. Yauwa, matsalar da aka samu za a yi fixing ɗinta ne yanzu. Kamar yadda kuke gani a cikin prompt me aka ce? "Dialogue must be spoken only by the assigned character. When Malam Musa is speaking, Malam Musa lips should move kaza kaza Umar." To wannan wai gyaran fa da ne kamar yadda kuke gani gashi. To saboda haka yanzu zamu je mu ga shin gyaran da ya din yayi. Ga nan na kwafi prompt ɗin nawa, sannan zan koma gurin gyaran. Ga nan na dawo kan Google Flow ɗina, sai in dawo baya. Idan na dawo baya sai in zo in selecting characters ɗina. Kamar yadda kuke gani zan yi selecting shi wannan ɗin da na ce muku character ake selecting ba wai image ba. Kun gani, ku tabbata character kuke selecting. Kun gani kamar yadda kuka gani ko? Sai yanzu in sa wannan prompt ɗin nawa. Yanzu gyaran da aka yi min ne gashi nan na tura shi. Kun gane ko? So na tura shi, yanzu zan ga gyaran da aka yi min shin yayi. To haka ake gyarawa idan kuka ga an muku abin da ba kwa so, saboda wani lokaci video generating yana da shirme. To amma kafin nan, kafin ya gama, bari mu kunna muku ku tabbatar da an maintaining consistent characters.
Mutumin ƙarshe da na ga da wannan lambar bai ƙara dawowa ba.
Kun gani? Bari ku gani. Kun gani ya fi wannan ko?
Kana nufin ya mutu ne?
Kun ga ya dawo wannan ba a rasa shi ba. Kun gani? To wannan shine zai taimaka ƙwarai da gaske. Kun ga short short ɗin da aka yi, ya je ya dawo, ya je ya dawo ba tare da matsala ba.
Mutumin ƙarshe da na ga da wannan lambar bai ƙara dawowa ba.
To haka. To kamar yadda kuke gani, bayan na je na gyara prompt ɗina a Chat GPT, yanzu bari mu kunna muku ga kuma sakamakon da muka samu. Kowa an bashi magana shi daidai da shi. Kamar yadda kuke gani gashi, bari mu kunna muku. Kun gani?
Mutumin ƙarshe da na ga da wannan lambar bai ƙara dawowa ba. Kana nufin ya mutu ne?
Kun ga dai kamannin wannan na nan shi ma. Kuma an koma tsohon kamannin shi na nan, kun gani?
A'a, ya ɓace.
To wannan abin zai taimaka ƙwarai da gaske. Saboda ku fara amfani da wannan character ɗin da kuma character sheet ɗin da na haɗa muku domin ku riƙa samun sakamako ba tare da ana caccanza kamanni ba a duk lokacin da kyamara ke yawo.
Mutumin ƙarshe da na ga da wannan lambar bai ƙara dawowa ba. Kana nufin ya mutu ne? A'a, ya ɓace. Mutumin ƙarshe da na ga da wannan lambar bai ƙara dawowa ba.
Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI
Kana nufin ya mutu ne?